Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilamantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Wacece Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne a inda muka ji Din yana ba wa Umma da Khadija labari akan katin ɗaurin auren da Khadija ta gani a cikin gidan nata. Inda muka ji Din ya fara da yadda aka yi katin ya shigo cikin gidan. Shin Nura da gaske ne zai yi aure ko kuma tsabar kishi ne na matan wannan zamani? Ku biyo ni, mu je mu ga yadda al'amarin yake. Yaron ya ce,
Wani irin saƙo ne, don akwai abubuwan da ya ban da yawa.
Sai na ce mashi,
Invitation ɗin ɗaurin aure na ne.
Wani suna ne? Yaron ya kuma watso min wata tambayar, sannan na ce da shi,
Nura Ibrahim Ɗandoki.
Na ba shi amsa lokacin da na duba agogon hannuna, don akwai mutane a waje na bar su a cikin mota suna jira na. Me ka ce?
Muryar saurayin da na zo na samu ne a zaune a gun, na ji yana yi min magana. Na kuma kallon shi a karo na biyu tun shigowa ta waje. Na ce, Nura Ibrahim Ɗandoki, ko ba aikin invitation ɗin ba ne? Kana nufin ka ce min kai ne ka kawo wannan katin ɗaurin auren don ka haɗa faɗa ni da Khadija?
Saurayin ne ya tambaye ni ba tare da ya jira amsar da zan bashi ba, na ga ya fara danna wani jan abu da ke hannun shi. Ganin hakan ne ya sa na tsaya na zuba mai ido ina kallon shi cikin mamaki, don ni ban gane abin da yake cewa ba. Ko cikakken minti ɗaya ma bai yi ba da danna abin hannun shi ba, cikin baƙaƙen kaya suka shigo cikin shagon da gudu. Suna shigowa, saurayin ya nuna ni da hannu ya ce da su,
Gashi nan ma ya zo, ku tafar min da shi.
Ganin sun yo kaina za su kama ni ne, na saurin ɗauko international passport ɗina a cikin aljihuna na nuna musu. Ɗaya daga cikinsu ne ya karɓa ya karanta, sannan ya juya gurin saurayin ya ce,
Oga, shi ma sunan shi kenan Nura Ibrahim Ɗandoki.
Sannan cikin sauri ya sa hannu ya karɓi international passport ɗin ya karanta, sannan ya ɗago kaina yana kallo na. Ya kalli mutanen da a lokacin na gane escort ɗinsa ne, ya ce,
Ku je waje ku jira ni.
Sannan ya ƙaraso inda nake, kirƙe hannuna ya sa min passport ɗina. Fuskarsa tana nuna alamun nadamar abin da ya yi yunƙurin yi min, ya fara min magana da cewa,
Ka yi haƙuri abokina, ni ma sunana Nura Ibrahim Ɗandoki. Ina da mata wacce nake bala'in so, ita ma tana sona.
Ya ɗan yi shiru, sannan ya ɗaga kansa ya kalli sama ya ce,
Sunanta Khadija. Ne mata alƙawarin ba zan taɓa son wata ‘ya mace ba bayan ita. Wannan dalilin ne sa na ga wannan katin ɗaurin auren da suna irin nawa. Na zauna zaman jiran mai shi don na ɗauki mataki mai ƙarfi a kan shi, domin na san duk ranar da Kaje ta ga wannan katin, to kafin na shawo kanta zan sha wahala.
Sai na ce,
Ba komai, kar ka damu, na san rashin sani ne ya kawo haka.
Har ya juya zai tafi, na bi shi na tsayar da shi, sannan na miƙa mai kwalin katin ɗaurin auren mai ɗauke da kati 100 a ciki, na ce,
Tun da na ganka, Na ji a cikin zuciyata na samu aboki, don haka ina son ka karɓi wannan katin na ɗaurin aurena ne, ka gayyato min abokanka.
Nura ya murmushi sannan ya ce,
Zan dai zo gun ɗaurin auren insha Allah, amma ka bar invitation ɗinka kar na yi ma asarar shi, domin ni ma duk duniyan nan abokina guda ɗaya ne Mubarak, kuma shi ko ta waya na faɗa mai ya zo ba sai na ba shi katin gayyata ba.
Sai na ce da shi,
Na yarda ka karɓa, ko wanda za ka gayyata ne ka je gida ka ajiye shi, kuma ina fatan za ka zo da Khadija gun liyafar da family na suka haɗa min ranar ɗaurin auren.
Murmushi na ga Nura ya yi sannan ya sa hannu ya karɓi katin sannan ya ce,
Da ka ambaci sunan Khadija sai na ji wani sanyi a cikin zuciyata, don haka dole ma na karɓa ko don na nuna mata na samu aboki mai irin sunana. Zan so mu haɗa Khadija da Husna abota. Ni ma zan so mu haɗa su, daman mitar da take yi min kenan, wai zan ɗauko ta daga cikin 'yan uwanta na kawo ta inda bata san kowa ba.
Sai ya ƙara cewa,
Ba komai Nura, na gode.
Muka yi musabaha zai tafi, na riƙe hannun shi sannan na ce da shi,
Za ka iya kirana da Din, Nuruddin mahaifina yake kirana da shi, amma mafi akasari an fi ce min Din.
Sai Nur ya ce,
Shi kenan Din, sai ka ganni.
Da ranar ɗaurin aure ta zo na dunga zuba ido amma ban ga Nura ba, don haka na kira shi ta waya domin kafin mu rabu ya ban lambar wayar shi. Kunya ce ta kama shi da na ce mai ai bai fi minti 10 da ɗaura aure ba.
Kai Din, da gaske kake ko kuma tsokana ta kake?
Nura ya tambaye ni sai na ce da shi,
Wallahi da gaske nake.
Ya ƙara da cewa,
Ya salam, gani nan zuwa nan da minti 5.
Sai na ce da shi, Muka yi sallama sannan na zuba wa hanya ido.
Ina zuba ido.
Bai fi minti 4 ba ya zo, da sauri na bar cikin ɗumbin jama'ar da suke kewaye da ni. Na tafi inda Nura yake na rungume shi a jikina na ce,
Da baka zo ɗaurin aure na ba da sai na yi fushi da kai sosai.
Yayi murmushi ya ce,
Ka yi haƙuri Din, wallahi kwata-kwata na manta da cewa yau ne ɗaurin auren, kuma ban faɗa wa Khadija ba, na san ita ma za ta tuna min.
Cikin mamaki na sake shi sannan fuskata tana nuna damuwa na ce,
Me yasa baka faɗa mata ba? Ko rowar ta ake mana kar mu ga Khadija sarauniyar mata.
Nura ya dariya sannan ya ce,
A haba Din, ina son na yi surprising ɗin Khadija ne, shi yasa na ƙi faɗa mata, kuma ga shi yau ba ta nan ta je unguwa. Da sai na koma na kawo maka ita don ka tabbatar da ba na rowarta.
Na yi murmushi sannan na kama hannunsa na kai shi cikin 'yan uwana da suka halarci ɗaurin auren na gabatar da shi a matsayin babban abokina. Da yake wasu na 'yar uwata ce, kuma a gidanmu aka ɗaura auren shi ya sa ba mu sha wata wahala ba. Bayan an gama ɗaurin auren ne na hana Nura zuwa ko'ina, sai da yamma ta yi aka zo aka tafi gun walima da 'yan uwa suka shirya min. A nan ne ya nemi da na bar shi ya je gida ya canja kayan da ke jikinsa, na ce da shi,
Ai yau ba inda za ka je.
Na tashi na ɗauko mai sababbin kaya da na sa aka yi mana anko, na bashi yi wanka ya sa kayan, sannan muka fito muka tarar da motoci sun jeru domin ɗaukar mu gun da aka tanada don yin walimar. Motar da na shiga ni da amarya Husna ita ce Nura ya shiga, sannan escort ɗinsa da direbansa suka biyo mu a baya. Kafin mu je tuni waje ya cika da jama'a wanda gaba ɗaya duk 'yan uwa ne, mu kaɗai aka jera. Muna shiga masu ɗaukar hoto suka kewaye mu ta ko'ina suna ɗaukar mu hotuna. In ka kalle ni ka kalli Nura, in ba sani kai ba za ka iya nuna shi ka ce shi ne angon, saboda yadda shigar da muka yi tafi mai kyau fiye da ni angon. Bayan mun zazzauna ne an fara cin abinci, na lura da Nura ya kasa sakin jikinsa don ko ruwa ma kasa shayai, balantana ma ya ci abubuwan da aka kawo don ci a gun walimar. Na yi ta ƙoƙarin na tirsasa shi ya ci, amma dole na haƙura na ƙyale shi saboda ƙin ci da ya yi.
Assalamu alaikum.
Na ji an yi mana sallama, Nura ne ya amsa sallamar da wa alaikum salam. Umaima, na kira sunan yarinyar lokacin da nake kallon wani irin kallo ta ƙasan ido da take yi wa Nura.
Na'am yaya Din, ta amsa kiran da na mata ba tare ta ɗauke idanta daga ganin shin da take ba. Na haɗe rai lokacin da naga tana ƙoƙarin jan kujerar da ke kusa da shi za ta zauna, na ci da ita.
Ina sauran 'yan uwan naki suke, kika bar su kika taho nan gun?
Ta ɗan yatsa ne fuska sannan ta ce da ni, Yaya Din, ka fiye takura, kai ranar bikin ma ba za ka bar mutum ya sakata ya wala ba? Ta ɗan kawar da kanta tana kallon gefe kamar wata mai tunani, sannan ta ci gaba da cewa, in ban da na ga wannan beautiful boy ɗin a gun kama ba abin da zai kawo ni wajenka. Ba dan ranar bikina ba ce ba, da ba abin da zai hana ni da ki Umaima a lokacin. Ba ta da kunya, ‘yar yayan mahaifina ce, kwata-kwata ba ta da kunya ko kaɗan, shi yasa ma ba ma jituwa da ita. Sai na ce da ita,
To ki gaggauta barin gun nan tun kan raina ya ɓaci, na yi miki dukan tsiya.
Tsaki ta yi sannan ta yi zumbur ta miƙe ta tafi. Na tashi zan bi ta, Husna ta riƙo ni ta ce, haba yaya Din, don me za ka tsaya kana kula wannan yariyan alhalin ka san halinta? Yanzu kana dukanta duk jama'ar gunnan bin ka za su yi da kallo, kuma ka ji kunya, kawai kai haƙuri ka ƙyale ta. Nura ya murmushi sannan ya ce,
Ka ƙyale ta Din, na ga alama tana da ƙarancin shekaru. Yarinya ce, nan gaba in aka ce ta yi, ba za ta yi ba.
Haka na haƙura na koma na zauna ba don ina so ba. Ba mu daɗe da ci gaba da hira ba, Umaima ta dawo ɗauke da kofin lemu. Ta miƙa wa Nura, ya sa hannu ya karɓa ba tare da ya nuna damuwa ba, sannan ya ce,
Na gode ƙanwata, Allah ya saka miki da alkhairi.
Take care. Sunkuyawa ta yi daidai fuskata, ta yi min wani irin kallo mai ɗauke hankali, sannan ta ƙara da cewa, ba ƙanwarka za ka ce ba, cewa za ka yi bebi na. Nura ya kawar da kansa gefe guda da alamar maganar da ta faɗa ta yi mai ciwo, ya yi banza da ita kamar ma bai ji ba, sannan ya mai da lemo kan tebul ya ajiye shi gefe. Sa hannu ta yi Umaima ta ɗauko kofin lemon ta watsa mai a jikin, sannan cikin ɗaga murya ta ce da shi, kai ni fa maza ba sa ja min aji, kar ka ga na ce ka yi min ka zaci zan jure kowane irin wulaƙanci daga gunka. Kamar an ɗauke min jiki na ji na kasa tashi, sannan na kasa yi mata magana, kawai na tsaya ina kallanta. Shi ma Nura ko kallanta bai yi ba. Ta yi tsaki ta ce, don baka ce kana suna ba sai me? Ta juya har za ta tafi, sai ta dawo ta nuna shi da yatsa ta ce da shi, kai dole ma ka so ni, ko ka ƙi ko ka so, tunda na ce ina son ka. Tana gama faɗa ba tare da jira abin da zai ce ba, ta juya ta tafi. Wata bayyananniyar ajiyar zuciya na yi sannan na tashi na bi bayanta. Nura ne ya tashi ya sha gabana ya riƙe ni yana cewa,
Din, in har ba so kake raina ya ɓaci ba, ina son ka koma ka zauna.
Hannu biyu na sa na ture shi, sannan gadan-gadan na doshi inda Umaima take na rufe ta da duka. Da ƙyar aka ƙwace ta daga hannuna, da yake duk ilahirin taron duk 'yan uwana ne, dole na haƙura na ƙyale ta saboda akwai waɗanda suka girme ni a gun kuma suka ce in ƙyale ta za su hukunta ta. Na koma wajen zamanmu ina huci kamar na haɗiye maciji. Ina zuwa na tarar ban ga Nura ba sai Husna ita kaɗai a zaune. Na ce mata,
Nura tafiya yayi?
Ta ɗaga kai ta kalle ni, na ga hawaye akan fuskarta tana kuka ta ce, ya tafi. Sannan ta sunkuyar da kai tana kallon ƙasa. Na sa hannu na goge mata hawayen fuskarta sannan na ce da ita,
Ki yi haƙuri Husna, sai na yi maganin Umaima wallahi. Duk laifin Baba Kabiru ne da ya ɓata ta, amma zan saita mata zama.
Sai da na tabbatar Husna ta daina kuka sannan na ɗauko wayata na kira Nura, amma ya ƙi ɗagawa. Tun daga ranar ko na kira shi baya amsawa. Na tura masa message ya fi a ƙirga amma ya ƙi min reply, gashi kuma ban san inda yake ba, balantana ma na neme shi. Wannan shine dalilin da ya sa ba mu kuma haɗuwa da Nura ba sai ranar farko da kika dake shi a kai shi asibitin da na kira lambar Umma ta ɗauka, shine take faɗa min an kwantar da shi a asibiti, inda ta yi min kwatancen asibitin na je na same shi. Din ya goge hawayen fuskarsa sannan ya kalli Umma ya ci gaba da cewa,
Lokacin da Nura ya gama ban labarinsa a asibiti, sai na ji labarin ya yi daidai da labarin ɗan uwanmu da muka taho nema wannan ƙasar, domin asalinmu mutanen Sudan ne, kuma Abba mahaifin Nura ɗan yayan babana ne. Bayan tahowar Abba da shekara 5, 'yan uwansa suka fahimci ba zai dawo ba, sai aka tura wasu daga cikin danginmu suka shiga duniya duk inda aka san zai iya zuwa don su nemo shi su dawo da shi. Mahaifina Alhaji Ibrahim shi ne ya zo nan Kano, da ya neman duniya bai gan shi ba, sai ya tattaro iyalansa gaba ɗaya ya dawo da harkar kasuwancinsa nan, ko Allah zai sa ya gan shi. Yanzu haka da nake muku bayani, Nura ya gama ban labarinsa, na je na faɗa wa babana yana gida har ya yi waya Sudan ya sanar da su cewar Abba ya rasu shi da matarsa, amma sun haifi ɗa, yanzu mun gano inda ɗan yake. Zancen da nake muku yanzu har wasu daga cikin 'yan uwanmu sun hau jirgi sun taho, shi ne ya ce na zo na tafar mishi da Nura.
Zuba mai ido suka yi suna kallon shi cikin mamaki, ganin ba wanda ya magana ne ya sa ya ce,
Ina Nura yake, Umma?
Umma ta kalli Khadija jikinta a sanyaye ta ce da ita, Khadija, ina Nura? Kallon inda mukullin motar ta yake ta yi, sannan jikinta na karkarwa kamar tana jin sanyi, ta ɗauki mukullin ta nufi hanyar fita daga cikin gidan. Umma ce ta riƙe ta, ta ce da ita,
Ina za kike? Kika ɗauki wata mukullin mota?
Fashewa Khadija ta yi da kuka sannan ta ce,
Umma, Nur zan je na nemo. Korarsa na yi, na ce ba na son ganin shi, ya ɗauki kayansa ya tafi.
Kafin Khadija ta gama bayanin da take, Din ya fita daga cikin gidan da gudu ya shiga motarsa. Dr. Ahmad ne ya bi shi a baya, inda Khadija da Umma suka shiga mota ɗaya. Khadija tana jan motar suka bi bayansu. Idan ka ga yadda suke gudu a kan titi, sai ka ɗauka cewa gasar tsere aka sa musu. Ba su zame ko ina ba sai filin jirgin Malam Aminu Kano. Khadija ce ta fara zuwa, motar ta bata gama tsayuwa ba sai ta yi sauri ta buɗe ƙofar ta fita, ta doshi inda ta ga motar Nura a tsaye a gun da aka tanada don ajiye motoci na filin Malam Aminu Kano. Din ma yana zuwa ya yi sauri ya yi parking, sannan ya bi bayan Khadija. Suna zuwa gun motar suka tarar da Nura baya ciki, amma ga mukullin motar nan ya ajiye a ciki. Ƙarar tashin jirgi da suka ji ne ya sa da gudu suka bar gun motar suka shiga cikin reception ɗin airport ɗin. Sai a lokacin Dr. Ahmad, Umma da sauran escort ɗin suka ƙaraso suna zuwa, su ma suka bi su a bayansu. Dube-dube suka fara yi a cikin fasinjan da suke jiran jirgin su ya ƙaraso. Da suka gaba su gan shi ba sai suka wuce counter. Khadija ce a gaba, ganin yadda ta taho a ruɗe ya sa matar da ke wajen ta yi saurin miƙewa sannan ta ba da hankalinta gaba ɗaya.
Nura Ibrahim ɗan doki muke tambaya, don Allah ki yi sauri ki duba mana.
Cikin sauri matar ta fara danna kwamfutar da ke gabanta. Bayan ta binciko ta ɗago kai ta kalli fuskarta da alamun tausayi ta ce, sai dai ki yi haƙuri hajiya, jirgin su ne ya tashi yanzu. Muryar Khadija na rawa alamun a koda yaushe za ta iya fashewa da kuka.
Ina ya tafi?
Qatar, matar ta ba ta amsa. Khadija ta fashe da kuka sannan ta riƙe hannun matar tana magana a hankula ta ce da ita,
Ki ce Nur ya dawo, na tuba ba zan ƙara ba.
Jikin matar a sanyaye ta ce da ita, Hajiya, in jirgi ya tashi baya dawowa, sai dai in wata matsala babba aka samu wacce ta zama dole sannan a dawo.
To ni ma ku ban jirgi na bishi, ko nawa kuke so zan baku, ko da kuwa duk abin da na mallaka ne.
Sai matar ta yi saurin katse ta, ta ce da ita, nan da awa ɗaya jirgin gidan ɗan doki zai sauka, don haka ba jirgin da zai kuma tashi sai nan da awa 2. Shawarar da zan baki ita ce, ki yi haƙuri in jirgin su ya sauka sai a yi mai waya ya hau wani ya dawo. Kukan da Khadija take yi ya ƙara ƙaruwa, ta kama hannun matar tana roƙonta akan ta taimaka mata ta ba ta jirgi ta bi bayansa, don ita ma ba za ta iya jira ba har sai ya je sannan ya dawo. Duk da matar bata san abin da ke faruwa ba, sai da tausayin Khadija ya kama ta.
saboda kukan da Khadija take kamar numfashinta zai ɗauke. Umma ce ta kama hannunta ta ja ta gefe suka zauna inda aka tanada don zaman mutane, sannan ta ɗora kanta a kan cinyarta tana ba ta haƙuri. Din ya fara zarya a cikin wajen ya kasa zama. Gaba ɗaya sai ji ya yi duniya ta daina masa daɗi, don shi ma sai ya ji a cikin zuciyarsa ba abin da yake son gani illa babban abokinsa, wanda a yanzu ya gane cewar ɗan uwansa ne na jini. Ganin zaryar da yake yi ta yi yawa ne ya sa Dr. Ahmad ya riƙe shi suka fuskanci juna. Din ya ƙura mai ido yana kallonsa don jin abin da zai ce.
Menene abin yin yanzu, Din?
Ya ce da shi. Din ya ce,
Shi ne abin da nake tunani yanzu. Ya kamata ka samu waje ka zauna, in mutanen gidan ɗan doki sun sauka sai mu san abin yi. Na gode, Dakta.
Din ya ce masa, sannan ya samu waje zauna a kusa da inda Umma da Khadija suke zaune. Ya kalli Khadija ya ga ta yi shiru, amma har a lokacin hawaye bai daina zuba daga cikin idanunta ba. Dr. Ahmad shi ma ya samu waje ya zauna ya yi tagumi. Sai da suka shafe awa ɗaya a zaune kamar yadda matar ta faɗa musu, sannan jirgin ɗan doki ya sauka cikin filin jirgin saman. Shu'aibu ɗan doki kakan Nura shi ne a gaba yayin da sauran jama'ar ke bin shi a baya. Da sauri Khadija ta miƙe ta ƙura mai ido tana kallon shi, domin ta ga kamar su ɗaya da Nura, abu ɗaya ya fi Nura, shi yana da haske sannan ya manyanta sosai. Da sauri Din ya tashi ya taro su, yayin da Umma da Dr. Ahmad su ma suka tashi tsaye don girmamawa ga mutanen gidan ɗan doki. A nan za mu tsaya a cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.